Dole na amince, na ce zan zo kuma na gaisa da ku insha Allahu ta'ala. Na biyu, in akwai tunatarwa da zan yi, zan tunatar da mu akan a rayuwa a yanzu ba wai karatu ne ya yi karanci ba, matsalar mu aiki ne ya karanci. Kuma wani lokaci ba aikin ne yake karanci ba, yin aiki don Allah ne yake karanci. Inda muka fito gabanin zuwa nan na ƙarshe shine mun ziyarci ɗan uwa shugaba Salisu, ta'aziyar mahaifiya, Allah ya ji kanta ya gafarta mata. Abinda nake faɗa a wurin nake yana ban labarin da kuma 'yan uwana aminan tafiya cewa mahaifiya ba ta jin daɗi, amma sai ta ce za ta kai ziyara wajen wata dattijuwa a makwabtarsu na. Saboda irin aiki da ƙwarai na iyayenmu, ba ta da lafiyar, amma ta tashi ta fita a gidan ta tafi zumunci. A can Allah ya jarrabe ta ta faɗi, aka ɗauke ta aka yi asibiti da ita. Daga nan ba a ƙara samun lafiya ba kuma har rai ya yi halinsa. A wurin sai in ce masa abun sha'awa da iyayenmu kenan. Karatun ba yawa yake da shi ba, amma aikin yana da yawa. Yanzu duk ayoyin zumunci mun san su a Ƙur'ani, hadisan an san su. Za ma mu tsaya mu ce wanda bai zumunci ba zai shiga aljanna ba. Amma iyayenmu mafiya yawa ba dukka suka san ayoyin ba, wanda suka sani ba dukka suka san tafsirin ayar da muka sani ba. Amma wallahi a cikin ba wanda isa ya kama kafarsu a wajen zumunci. Ba mutum ɗaya da zai tsaya ce na fi babata zumunci. Ka fi ta ilimin, ka fi ta tajwidin, kana karanta Ƙur'ani, ka iya larabcin, ka san hadisan, amma ita take koyar da kai zumunci. Ka ziyarci wance kuwa? Wance fa babarka ne, wance fa ummanka ne, ka je waje kaza. Wani lokaci ma babu aya ko hadisi, karin magana za su baka su ce maka zumunci fa a kafa yake, a zumunci fa a sau yake, a kafa ne. In an ja gaba a ce naka ai naka ne. Ba fa ayar, amma babu abin da zai faru na farin ciki ba su je ba, na bakin ciki ba su yi jaje ba, ba su da lafiyan, wata ran za su tafi can sai an dawo da su. Sai na ce masa ikon Allah, abin da yake ban sha'awa da magabatanmu kenan. Karatun ba yawa ba, amma aikin yana da yawa. Babu wanda a yau zai kalli kansa ya ce ya fi babansa dattaku. Babu mutumin da isa ya ce ya fi mahaifiyarsa nagarta. Sai dai me? Sai dai mu fi su tarin karatun, amma ba nagartan ba. Yau sai aka waye gari ilimin yana nan a duk birane, ya isa, an ƙoshi da shi, sai kawai aka koma musu, babu aiki. Sai a zauna a yi ta musu akan matsalan ilimi. Ana musu wane ya yi aikin, wane bai yi ba, wane ya ce kaza, wane bai ce ba, amma aikin ina yake? Babu shi. Kuma wani lokaci ma mu zauna muna yi mutane hukunci akan zuciyarsu. Mutum bai yi magana ba, kana kallon sai ka ce wallahi na san wane ba don Allah ya kaza ba. Ko magana bai ba, amma kana iya hukunci akan zuciyarsa. Kuma shi watakila da ya aikin, maybe ni da kai aikin da ya yi ma ba mu iya yin sa ba, amma mu muke hukuncin aikinsa ba don Allah ya yi ba. Sufyan bin Sa'id al-Thawri alaihi rahmatullah, a cikin Hilyatul Auliya na Abu Nu'aym al-Asbahani, a volume na 7, shafi na 17, ya kawo wani athar na Sufyan bin Sa'id al-Thawri rahmatullahi alai da yake bayanin halin da ya samu kansa dalilin kawai ya muzanta wani mutum tunani, Allah ta'ala ya jarrabe shi. Asali asar ɗin yana da illoli biyu a cikin isnadinsa, amma babban malamin hadisi Sheikh Abu Ishaq al-Huwaini ya duba isnadin kuma ya ce ana iya kafa hujja da shi, yana iya kaya matsayin abin da za a ce hasanun ne. Yana cewa hurrimtu qiyamal layl 5 ashhurin lisababi dhanbin aznabtuhu. Qila wama huwa? Qala ra'aytu rajulan yad'u Allah azza wa jalla wa yabki, faqultu fi nafsi wallahi hadha riya'un laysa lillah. Wannan asar din da Abu Ishaq al-Huwaini hafizahullah ta'ala yake cewa iya da isnadin sa za a kafa hujja da yake cewa, in ji Sufyan bin Sa'id al-Thawri alaihi rahmatullah, yace hurrimtu qiyamal layl 5 ashhurin, an haramta mini na iya tashi a dare na yi sallan dare saboda wani zunubi da na yi sanda na yi wata 5 ba na iya ƙiyamun laili, ba na iya tashi a dare na yi sallah.
Amma gabanin wannan zunubin duk dare sai na yi ƙiyamun laili, amma dalilin wannan zunubi sanda na yi wata 5 ba na iya bautawa Allah a dare. Ashe zunubin da muke lokaci shi yake hana mu ibada, mu zama masu surutu babu aiki. Watansa 5 bai yi ƙiyamun laili ba, gabanin nan babu daren da ke wucewa bai tashi ya yi ƙiyamun laili ba. Ya ce saboda sanadin wani zunubi da na yi aka haramta mun ƙiyamun laili wata 5, ka iya cewa kusan kwana 150 bai tashi a dare ya yi sallah ba. Amma gabanin wannan duk dare tun gabanin ya balaga duk dare sai ya yi ƙiyamun laili. Ƙila lahu wa ma huwa, aka ce masa wani zunubi ne kai haka? Ya ce ra'aitu rajulan yad'u Allah wa yabki. Kawai wani mutum na gani yana cikin damuwa, yana addu'a, yana roƙon Allah, sai na ga yana kuka, yana cewa ya Allah, ya Allah, ya hayyu ya qayyum, ya dhal jalali wal ikram, yana addu'a yana kuka. Yace fa qultu fi nafsi, sai na faɗa a raina, ba fa ya je ya faɗa a masallaci ko a wajen wa'azi ba, ba fa ya je Facebook ko Twitter ya rubuta ba, a'a a raina sai na ce kai wannan ba don Allah ma yake addu'a yake kukan nan ba. Wannan shine zunubin da na yi wa Allah, ya jarrabe ni wata 5 bana iya kiyamun laili. Ya ce faƙultu fi nafsi, a raina na faɗi magana, ba fa na bayyana ba, amma sanda aka haramta min bautan Allah a dare na wata 5 bana iya yi. Ya koma ya tuba zuwa ga Allah, ya gyara alaka tsakaninsa da Allah, tukunna sai zama yana iya yin kiyamun laili. Ai aramma Imam Tahir hafizahullah ya ja mana ayoyi a raka'a ta farko a sallar magariba da muka yi yanzu yanzu. Akan me? Akan tuba. Wace aya ya ja ta farko? Daga ina ya fara karatu? Wace sura ce? Suratul Furqan. Kan wace aya? Walladhina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar wa la yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bil haqq wa la yaznun wa man yaf'al dhalika yalqa athama yudha'af lahu al-'adhabu yawm al-qiyamah wa yukhlad fihi muhana illa man taba wa amana wa amila amalan salihan fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanatan kana Allahu ghafurar rahima wa man taba wa amila salihan fa innahu yatubu ila Allahi mataba. Aya ta nawa ne? Aya ta 60 da nawa? Ka kusa. 68. Allah ya maka albarka. Ya ja mana aya ta 68, 69, 70, 71, 72, 73. A raka'a ta biyu sai tashi walladina yaquluna rabbana hablana, ita ce aya ta 74 sanda ya kai ƙarshen sura. Muhallu shahid kaga magana akan tuba. Allah ta'ala ya ce illa man taba wa amana wa amila amalan salihan fa'ula'ika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat. Da ya tuba Allah ta'ala sai ya gyara mar ayyukansa, sai zama iya tashi yayi qiyamul laili. Da Allah jama'a musawwara wannan magana da rayuwar mu a yau. Wani mutum ne ya ga wani kawai yana addu'a yana zubar da hawaye, sai a ransa ya riya cewa riya yake yi ba don Allah ba. Akan wannan aka haramta masa sallan dare na tsawon wata 5 baya iya tashi yayi. Me diwa mai iya yiwa ya taɓa mutuncin wani bawan Allah da a idonsa iya gabai da daraja, amma a wurin Allah babban mutum ne. Akan wannan yayi wata 5 baya ibada to a dare. To yanzu mu duba a rayuwar mu ta yau. In ka duba kila wa kala da mummunan zato da muke da yadda muka mai da addini dan musu da gulma da cin nama da maganganu babu aiki, sai mu zauna ba mu yi aikin komai ba, amma mu yi tayo masu aiki hisabi. Wane kaza ye, wane bai dace ba, wane bai kaza ba, wane yayi kaza. Wannan sai mantar da mu, mu kuma mu duba me ya dace mu idan mu shiga aljanna. Da a rayuwa idan ka duba za ka gane ba yawan aiki ake sha'awa ba, kyan aiki ake so. Aiki mai kyau shi ake buƙata. Alladhi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa al-azizul ghafur, cikin Suratul Mulk aya ta 2. Allah ta'ala shine wanda ya halicci rayuwa da mutuwa, mutuwa da rayuwa don ya jarrabe mu wane ne zai yi aiki mai kyau, ba wai aiki mai yawa ba, a'a kyakkyawan aiki Allah yake buƙata. Idan ka duba fiyayyen halitta ya tashi da safe bayan salatul fajr, daga cikin addu'o'i da yake akwai addu'a ɗaya mai tsada Amma wani lokaci ba ma ba ta muhimmancin da ya dace. Fiyayyen halitta fa shine as-sadiqul masduq, shine wanda la yantiqu anil hawa in huwa illa wahayyuha, shine wa in tuti'uhu tahtadu, shine wa innaka la'ala khuluqin azim, shine laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaikum. Duk wata siffa ta kamala da daraja da isa da nagarta, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam Allah ya siffata shi da shi. Amma duk da haka, idan ya tashi da safe, daga cikin addu'a da yake, yana cewa: "Allahumma inni as'aluka ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa amalan salihan", wa fi riwayatin wa amalan mutaqabbala. Wannan hadisi iya cikin Sahih, iya cikin Sunan na Ibnu Majah, ta haƙiƙin Sunan idan ka duba na Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani rahimahullah, yana cikin Sahih Ibnu Majah, hadisi ne 762. Fiyayyen halitta in ya tashi da safe sai ya ce: "Ya Allah, ni ina roƙonka ilman nafi'an, ilimi mai amfani." Jama'a, ba dukkan ilimi ne fa mai amfani ba. Akwai ilimin da an neme shi amma bayi da amfani. Yadda ka sani, ilimin Ƙur'ani yana iya kai mutane da yawa aljanna, amma in ba a yi rashin sa'a ba zai zama sanadin zuwa wani wuta. Ilimin sunna yana kai mutane da dama aljanna, in ba a yi sa'a ba sai zama sanadin wani ya shiga wuta. Ilimin rayuwa, likitanci, ilimi da ya shafi na kiwon lafiya, ilimi na engineering, ilimi da ya shafi na emerging technologies, akwai yadda za ka neme shi ka yi serving humanity da shi, ya zama sanadin shiga aljanna, wani kuma zai nema ya zama sanadin shiga wuta. A kenan ba dukkan ilimi ne yake mai amfani ba, akwai ilimin da bai da amfani. Me dalili? In ka duba Ƙur'ani, ai ya bayyana mana akwai mutumin da yake da ilimi, yana da ilimi, amma ilimin bai masa amfani ba. Akwai misalai da dama a Ƙur'ani. Wa zai iya bani guda ɗaya? Watulu alaihim naba alladhi atainahu ayatina. A rama ya ba mu wannan yayi. Watulu alaihim naba alladhi atainahu ayatina fansalakha minha fa atba'ahu shaytan fakana min al-ghawin walau shi'na la rafa'nahu biha walakinahu akhlada ila al-ardi wattaba hawa famathaluhu kamathalil kalbi in tahmil alayhi yalhath aw tatruku yalhath. Wannan wani sura kenan, ayar da arama ya ba mu? Suratul Araf, aya ta nawa? 180? A bai kai da 80 ba. 170 da? A bai kai da bakwai ba, kuma ya wuce da ukun da ka faɗa. Ta farkon 175, sai ta ƙarshen 176. Ayoyi biyu ne. Gawin aya ɗaya, walau shi ina, sai ka shiga ta biyu. So zai zama 175, 176. A rama, jazakallahu khairan. Misali Allah ya ba mu, ya ce watulu alaihim, karanta gare su, na ba allazi atainahu ayatina, labarin wanda muka bashi ayoyinmu. Allah da kansa ya tabbatar wannan mutumin Allah ya bashi ilimi. Ai kai yanzu mutanen garinku ne ko anguwarku ko ƙasarku ko masu jin Hausa suke tarayya su ce malam wane ya san Ƙur'ani, malam wane ya san hadisi, malam wane ya san luga. Ai mutane ne suke fada. To shi wancan Allah ne ya ce ya bashin. Ai ka san wanda Allah ya tabbatar da ya bashin ya fi wanda mu muka yi tarayya da cewa shi mai ilimi ne. Allah da kansa ya ce mun bashi ayoyinmu, fansalakha minha, sai ya zame daga cikinsu. Da ya zame, fa'at ba'ahu shaitanu, daga nan shaidan ya zama da shi yake koyi. Idan Allah ya ba mutum ilimi ya bar hanya, to shaidan bai zama ticansa, student ɗinsa ne yanzu. Saboda ba ɓata marar daɗi kamar ɓatan almajirin ilimi. Ya san aya da hadisin amma sai kauce wa hanyar Allah. To anan shaidan ma ɗalibinsa ne. Yanzu shi a ka'ida role model ɗin shaidan ne. Allah ta'ala ya ce sai zama daga cikin gawin. Allah bai kira sunansa ba, ma an kabi kutubu tafsir kamar Abdullahi ibn Abbas radiyallahu an cikin tafsiri na Abdurrahman bin Nasir Sa'adi rahmatullahi alai da tafsiri na Sheikh Muhammad Sayyid Tantawi alaihi rahmatullah, akan kira sunan cikin Isra'iliya da cewa sunansa Bal'am bunu Ba'ura. Ko mun san sunan ko ba mu sani ba, muhimmin abu, an yi wani mutum da Allah ya bashi ayoyi, Kuma Allah ya ce ya ba shi ayoyin, amma ba su masa amfani ba. Allah ya ce da mun so da mun ɗaukaka shi da su, sai dai ya yi ƙasa a gwiwa, ya bi son ransa, misalinsa kamar misalin kare ne. Kaga wannan ke bayyana mana jama'a, muna kuskure da yawa, muna ba wa ilimi muhimmanci fiye da aiki da ilimin. Akwai waɗanda fa sukan je karatun addini ko na zamani ne kawai don a ce wane malam ne. Ba shi ne manufar ilimi ba. Ilimin ba shi ne gaya ba, shi sila ne. Gaya ɗin fa shi ne a bauta wa Allah a shiga aljanna. Kuma ba a bautan Allah a shiga aljanna sai an yi karatu. To sai mu yi karatun mu san Allah don mu bauta wa Allah da ilimin mu shiga aljanna. Amma sai muka ɗauka yanzu ilimin shine hadafin, sai aka bar mu da maganganun ilimi babu aiki da ilimi din. Wannan ya sa iyayenmu suka mana fintinkau, ba su san hadisan da muka sani ba, ba su san addini yadda yanzu aka sani ba, amma babu kokonto nagartarsu ta fi tamu, bin Allahnsu ya fi namu, gaskiyarsu ta fi tamu, riƙon amanansu ya fi namu, zumuncinsu ya fi namu, tausayinsu ya fi namu, haƙurinsu ya fi namu, juriyarsu ta fi tamu. Amma waɗannan ayoyin da hadisan mun fi su su, amma sun fi mu aikin. Amin ya hayyu ya qayyum. Don haka abin da ke da muhimmanci shine ba wai ilimi mu shagalta da ilimi ba, a'a, mu nemi Allah ya ba mu ilimi mai amfani, ilimi wanda yake mai amfani. Don Allah, annabi da kansa yana roƙon Allah da safe, Allahumma inni as'aluka ilman nafi'an. A wani lokaci kuma ya ce Allahumma inni a'udhu bika min ilmin la yanfa. Ya Allah, ni ina neman tsarinka daga ilimin da bai da amfani. Don haka yan uwa almajirai, ilimi kala biyu ne. Akwai ilmun nafi'un, akwai ilmun ghairu nafi'in. Akwai ilimi mai amfani, akwai ilimi mara amfani. Abinda za mu roƙi Allah a cikin addu'o'inmu, a cikin tsarkake zuciyarmu, a cikin ƙoƙarin fitar da cututtukan da ke zuciya, a cikin sayan takardu da muke yi, ɗaukar littafi mu je makaranta, duk wanda za mu yi, mu yi ne don Allah. Kuma idan muka koyi addinin, mu yi kwatanta aiki da abin da muke koyo. Babu wanda yake ma'asumi a cikinmu, amma wajibinmu ne in muna karatu ya zama jiyan mu tafi shekaran jiya kyau, yau ɗin mu tafi jiya, kuma dole mu yi ɗamara goben mu sai tafi yau kyau. Shi mai neman ilimi kullum alaƙarsa da Allah ƙaruwa take wajen kyau, saɓon Allahnsa raguwa yake, nagartarsa ƙaruwa take. Inda aka wayi gari kai mu'amala da mai ilimi kace tir da iliminsa, to al'amari ya lalace. Duk mutumin da ke da ilimin ya shiga cikin jama'a, ya dace daga mu'amalarsa, maganarsa, gaskiyarsa, amanarsa, cin abincinsa, baccinsa, kwanciyarsa, tashinsa, tafiyansa, hatta murmushinsa ya zama ya bambanta da wanda bai karatu ba. Idan muka yi karatun amma aikinmu bai bambanta da wanda ba su yi ba, to al'amari ya lalace. Kuma wallahi al'azim iya daga cikin matsalar da yanzu muke fama da ita tsakanin ɗaliban ilimi. Karatun nan ana yin sa amma aikin nan bayi da kyau. Ɗaliban ilimi da dama ilimin ake ba muhimmanci ba aikin ba. Wannan wajibi ne ga malamai da ɗalibai a gyara. Yadda magabatanmu suke iliminsu bai kai na zamaninmu ba, suke da nagarta, wajibi mu yi ƙoƙarin koyi da irin wannan nagarta din. Magabatanmu suna da appreciating alkhairi, duk alherin da aka musu suna godiya, ba sa rena shi. Kuma idan ka musu ba sa cin amanan alherin da aka musu. Duk waɗannan ɗabi'u ne na wajibi mu yi koyi da su. Don haka in muka duba Ƙur'ani ya bayyana mana siffofin ilimi mai amfani. Daga cikin siffar ilimi mai amfani, min babil misal, Ƙur'ani ya bayyana mana shaidan masu ilimi mai amfani shine shaidar da Allah ke karɓa akan me? Akan kaɗaituwarsa. Da ya ce shahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal mala'ika wa ulul ilmi qa'iman bil qist la ilaha illa huwa al azizul Hakim. Wannan aya cikin Ali Imran, aya ta 18. Allah ya yi shaidan cewa shi kadai ne. Mala'iku sun yi shaidan Allah shi kadai ne. Mun samu shaida nawa? Biyu. Shaida na uku sai Allah ya ce wa ulul ilmi, masu ilimi, ilimi mai amfani, sun tabbatar da Allah shi kadai ne, kuma Allah ya kafa hujja da shaidarsu. Wannan ke bayyana maka jahili ko mara ilimi mai amfani, ko ya yi itirafi Allah ɗaya ne, Allah bai kafa hujja da shaidarsa ba. Don me? Don ba a kafa hujja sai da me? Sai da ilimi, kuma ilimi mai amfani.
Kuma Allah ta'ala ya ce innama yakhshallaha min ibadihi al-ulama inna Allah azizun. Allah ta'ala yake cewa wannan zai zama wani sura, Suratu Fatir, aya ta nawa kenan? 28. Allah ya maka albarka, matso kusa a nan. Menene sunanka? Me sunanka?
Usman Muhammad.
Usman Muhammad ko? To a dan buɗa masa ya zauna a nan. Da haka ake gane almajirai masu ƙoƙari, a ja su kusa sai a yi mentoring ɗinsu. Karfe 3 ya zo ya zauna. Allah shi gafarta malam. Aya ta 28 a cikin Fatir, an ce tun ƙarfe 3 ya zo. Kaga ita ce niyya mai kyau din da muke magana a kai, niyya ta neman ilimi. Karfe 3 ya zo ya zauna a wuri don me? Don ilimi. Wanda suka san darajar ilimi sun san in kwana a wuri ne ana yi. Akwai sahabi Abdullahi bin Jahash, fiyayyen halitta taɓa koya musu wani hadisi, shi da Jabir bin Abdullah. Bayan wafatin fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam sai manta hadisin, ya samu wahami a kansa. Wanda suka koyi hadisin da shi, shi kuma ya bar Madina ya koma ƙasar Misira, shi kuma yana Madina. Abdullahi bin Jahash ya sayi abin hawa, ka ce doki ko jaki ko raƙumi, tun daga garin Madina ya tafi har ƙasar Misira wajen Jabir bin Abdullah akan hadisi ƙwaya ɗaya. Ya je kuma gidansa ya masa sallama. Aka shiga aka ce wane ya zo gare ka? Ya ce wane e daga minal Madina. Aka ce shi sahabi wane e? Ya ce amrun ajib. Jabir bin Abdullah ya fito. Yana fitowa ya gan shi, suka gaisa, ya rungume shi, lafiya kalau? Ya ce e, na zo hadisi kaza ɗin nan ne da fiye halitta ya koya mana, nake kokonto a kai. Jabir bin Abdullah ya gaya masa hadisin, ai kaza kaza kaza. Ya ce ko ruwa ba a kawo ba. Ya ce to zan juya. Tafiyan wata guda yi. Wanda ya sa Imamul Bukhari rahimahullah cikin mashhurin littafin sana Aljami as-Sahih al-Musnad al-Mukhtasar min hadithi Rasulullah wa sunanihi wa ayyamihi, al-ma'ruf bi Sahih al-Bukhari, ya ce rahala Abdullahi ibn Jahash masihata shaharin ila Jabir ibn Abdullah li hadithin wahidin. Afwan, Jabir ibn Abdullah tafi wajen Abdullahi ibn Jahash tafiyan wata guda. Rahala Jabir bin Abdullah ila Abdullahi bin Jahash masirata shaharin fi hadithin wahidin. Tafiyan wata guda akan me? Akan hadisi ƙwaya ɗaya. Jabir bin Abdullahi wajen Abdullahi bin Jahash akan hadisi ɗaya. Kuma ba fa tafiya a mota ba ko a jirgin sama, tafiya ne a cikin sahara akan jaki ko doki ko raƙumi. Shi yasa ilimi in za a neme shi mai amfani ana shan wahala a cikinsa, sai mun yi haƙuri, mun yi juriya, mun tsarkake zuciya. Don haka innama yakhshallaha min ibadihi al-ulama, wannan na magana ga malamai da ke da ilimi nafi'un ne. Ni da ku almajirai, Allah ya samu a cikin masu ilimi mai amfani. Allah kuma ya ilmantar da mu abinda zai amfanar da mu. Gaba na biyu na hadisin, Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'an wa rizqan tayyiban. Kaga daga ilimi sai me? Sai arziki. Amma an fara gabatar da ilimi akan arziki. Sau nawa Allah ya kira kalman ilimi a Ƙur'ani? Ina gardawa da suka zauna a tsangaya har ji kenan ko? Kalmar ilimi da kalmar da aka yi ishtiƙaƙinta a cikin ilimi, aka tsamo ta ko a matsayin ismi ko fi'ili, fi'ili mudari'i ko fi'ili amru ko fi'ili madi ko abin da ya kama da haka, ilimi ya maimaita a Ƙur'ani sau 856. 856 kalimatul ilm da abin da aka yi ishtiƙaƙi daga cikinta sau 856. Me dalili? Saboda dukkan rayuwa in babu ilimi ana iya fada cikin haramu ma ba a sani ba, ana iya fada cikin shirka ba a sani ba, ana iya fada bid'a ba a sani ba, ana iya fada cikin ma'asiya ba a sani ba. So daka ilman nafi'an. Na biyu, wa rizqan tayyiba, sai arziki wanda yake mai daɗi. Arziki da yake mai daɗi, saboda in babu ilimi aka nemi arzikin sai a je a ci haramun. Na biyu, kar mu takaita kalmar arziki akan kuɗi kaɗai. Ba wai naira ko riyal ko dala ko pounds ko dirham ko dinar ne kaɗai ake cewa arziki ba, su wannan almal ne. A ƙa'ida na musulunci, Lafiya arziki ne. ‘Ya'ya musamman masu nagarta arziki ne. Abinci da ake ci arziki ne. Aminci a ƙasa arziki ne. Amfanin gona arziki ne. Ruwan sama da ke sauka arziki ne. Abincin da kake ci arziki ne. Tufafin da ke jikinka arziki ne. Arziki kuma da kalmar da aka yi ishtiƙaƙi a Ƙur'ani ya zo sau 123, kuma ya zo da ma'anoni da dama. Ko a Bakara ka tsaya akwai misalai da dama. Kullama ruziqu minha min thamaratin rizqan qalu hadha alladhi ruziqna min qabl wa utu bihi mutashabiha wa lahum fiha azwajun mutahharatu wa hum fiha khalidun. A Bakara aya ta nawa kenan wannan zai zama? 25. Allah ya maka albarka. Kai ka ɗan rage guda ɗaya kenan, zai zama 25 ne. Kaga kullama a koda yaushe me aka musu, me aka azurta su, sai su ce me? Hadha alladhi. Me ake nufi da arziki a wurin? Abinci. Abinci da 'ya'yan itatuwa da ake kawowa na aljanna, dan da aljanna ake magana. Wa utubihi mutashabiha, kuma wa lahum fi azwajin mutahhara, matan da aka tsarkake su, Allah ya ce za su dawwama. Kaga abun da ake bawa 'yan aljanna ai ba kuɗi ba ne, abinci da 'ya'yan itatuwa ne da iyalai hurul ain, amma sai Allah ya kira wannan a matsayin arziki. Mafhum? Tayyib. Don haka yana ɗaukar ma'anan arziki wannan. So wannan min babil misal. Don haka rizqan tayyiban, duk abin da za mu nema na rayuwar duniya, na abinci ne, na tufafi da za mu sa ne, na wajen zama ne, na aure ne, na iyali ne, da dukkan abin da ya kama da wannan, wajibi ne mu nemi wanda yake tayyiban, na halal mai daɗi. Kuma arziki ko me kake nema ai a wurin Allah ne. Kuma ko a Hausa ai muna nuna cewa tsira daga halaka ma arziki ne. Idan mota ta kusa buge mutum ya sha da ƙyar, sai a ce kai, wane ya yi me? Wane ya auna arziki. Ai ba wanda ya bashi kuɗi, amma sai a ce ya auna arziki. Don me? Don ya tsira daga halaka. So dukkan wani arziki da muke nema, na ilimi, na lafiya, na zaman lafiya, na abinci, na wajen zama da komai, wallahi al'azim a wurin Allah ake samu. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun, inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati matin. Suratul Az-Zariyat, aya ta nawa? Aya ta 56 da 57 da nawa? Allah ya maka albarka, haka ne. Kaga Allah ta'ala sai ce inna Allah huwa ar-razzaqu, sai ya kawo shi a siga ta mubalagha, bai ce inna Allah huwa ar-raziqu ba, sai ya ce ar-razzaq ala wadani al-fa'al. Allah shine mai tsananin azurtawa. Don haka duk yadda rayuwa take, abinda za mu nema, mu nema a wurin Allah ko menene. Kada mu manta da koda hadisi na huɗu a cikin Arba'una Hadith. Wani hadisi? Abdullahi bin Mas'ud, Allah ya maka albarka. Akhbarana Rasulullah wa huwa sadiqul masduq, inna ahadakum la yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfa, thumma yakunu alaqatan, thumma yakunu mudghatan, thumma yursalu ilayhi al-malak fayunfakhu fihi wa yu'maru bi arba'i kalimatin bi katbi rizqihi wa ajalihi wa amalihi wa shaqiyyin aw sa'idin. In ka ɗauki wannan, ka ɗauko kuma hadisi na Imamu Ahmad bin Hanbal alaihi rahmatullah da ke cikin Sahihul Jami, hadisi 761, cewa inna ruhal qudusi nafatha fi rau'i annahu lan tamuta nafsun hatta tastakmila rizqaha wa ajalaha, fattaqullaha wa ajmilu fi talab wa la yahmilannakum istibta'u rizq ala an tatlabuhu fi ma'siyati Allah, fa inna ma inda Allahi la yunalu illa bi ta'atihi. Muna roƙon Allah ta'ala ya azurta mu da halal, ya ciyar da mu halal, ya tufatar da mu da halal, Muna roƙon Allah Ta'ala ya azurta mu 'ya'ya na halal. Muna roƙon Allah Ta'ala ya azurtar da mu da ainihin aminci. Rayuwa da ake ciki na kunci a Gombe da a Najeriya gaba ɗaya, musamman a wannan hali, muna roƙon Allah Ta'ala ya sawwaka mana wannan kuncin rayuwa din. Allah Ta'ala ya sawwaka wannan rayuwa din. Allah Ta'ala ya sawwaka wannan rayuwa din. Waɗanda suke da dama, Allah ya ba su ikon taimaka waɗanda suke da kuncin rayuwa. Muna roƙon Allah Ta'ala ya sawwaka rayuwa. Allah Ta'ala ya sa mu wanye lafiya. Don haka wa rizqan tayyiban, da arziki wanda yake mai daɗi. Saboda lokaci, na uku sai ce wa amalan mutaqabbala, da kuma aiki da ake karɓa. Ba dukkan aiki ne yake burge Allah ba. Aiki da Allah Ta'ala yake so shine aiki da ya cika sharuɗa guda biyu, shi yake karɓa. Waɗanne ne waɗannan sharuɗa? Al-ikhlas wal mutaba'a, ikhlasi da kuma koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Aikin da ba a yi don Allah ba, Allah baya karɓansa. Aikin da ba a yi koyi da manzon Allah ba, Allah Ta'ala baya karɓa. Akwai wanda zai iya bani aya da take karantar da mu sharuɗa guda biyu na Qur'ani?
نعم. وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء.
Wannan ka ba da ɗaya, Suratul Bayyina ta yi, amma ina so dai a ɗauko wanda duka biyu suka zo.
قل أطيعوا الله.
Wani ya ce wace aya ce ƙarshen Suratul Kahfi? Aya ta 110 kenan ko? Faman kana yarju liqa rabbi, haka ne, falyamal amalan salihan. To wannan yayi. Kaga faman kana yarju liqa rabbih falyamal amalan salihan shine mutaba'a, wala yushrik bi ibadati rabbih ahada kuma shine me? Al-ikhlas. Allah bai karɓan aikin da ba cika waɗannan sifofi guda biyu a cikinsa ba, sharuɗa guda biyu: yi don Allah da kuma koyi da fiyayyen halitta. Abdullahi bin Abbasin radiyallahu an yake cewa inda yana da yaƙinin ya taɓa sanya goshinsa sau ɗaya a ƙasa ya yi sujada Allah ya karɓa, wallahi da hankalinsa ya kwanta. Me dalili? Ya ce da wannan ya tabbatar masa cewa ya taɓa shiga cikin mutane masu ikhlasi da har ya yi aikin da Allah ya karɓa. Don me? Don aikin masu ikhlasi kaɗai, masu takawa, Allah yake karɓa. Wa zai iya bani misali akan wannan? Innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Menene farkon ayan?
فطوعت له نفسه.
Banda wannan, ai ka koma gaba kenan. Ayar baya za ka kawo. Watulu alaihim naba abnai adama bil haqqi idh qarraba qurbanan fatuqbila min ahadihima wa lam yutaqabbal min al-akhar qala la aqtulannak qala innama yataqabbalu Allahu min al-muttaqin la in basatta ilayya yadaka litaqtulani ma ana bibasiti yadi ilayka liaqtulaka inni akhafu Allah rabbal alamin. Fatawwa'at lahu nafsuhu qatla akhihi faqatalahu fa asbaha. Muhallu shahid, innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Wani sura kenan? Suratul Ma'ida, aya ta nawa?
28.
A ce 28, wani ya ce 25. Ka kusa.
Da bakwai.
27. Allah ya maka albarka, zai zama da bakwai. Innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin la in basatta ilayya yadaka litaqtulani shine 28. So wannan zai zama 27 kenan. Kaga innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Ibnu Abbas ya ce da ya samu yaƙinin ya taba shiga cikin masu ikhlasi da har yayi aikin da Allah ya karɓa. So da haka ba yawan aiki Allah yake dubawa ba, nagarta ta aiki Allah yake dubawa. Shi yasa hatta annabawa idan suna aiki suna roƙon Allah Ta'ala ya karɓa. Wa idh yarfa'u Ibrahimul qawa'ida min albayti wa Isma'ilu rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim rabbana waj'alna muslimaini laka wa min dhurriyyatina ummatan muslimatan lak wa arina manasikana. Ka duba wannan magana, wa idh yarfa'u Ibrahimul qawa'ida min albayti wa Isma'ilu rabbana taqabbal minna. Ɗakin Ka'aba Annabi Ibrahim ke ginawa da ɗansa Isma'il, suna gina ɗakin da fi kowanne daraja a duniya, ita ce alƙiblar mu a duk duniya. Yanzu nan muna kallon gabar ne ba saboda Ka'aba na gabar.
Wanda ke gabar da Ka'aba yamma yake kallo, na kudu da Ka'aba arewa yake kallo, na arewa kudu yake kallo. Wannan ɗakin ya fi kowanne daraja. Amma duk da wannan muhimmancin aikin kuma bai nuna cewa wai shi annabi ne haƙura ba, sai na cewa rabbana taqabbal minna, ya Allah ka karɓa daga gare mu. Annabi ne fa, baban annabawa, baban Annabi Ishaqa da Annabi Ismail. Wa ma'a zalika bai yaudar kansa ba, sai na cewa Allah ka karɓa, rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Kuma yana addu'a rabbana waj'alna muslimaini laka kuma wa min dhurriyyatina ummatan muslimatan laka wa arina. La ilaha illallah. Wata magana sai Qur'ani. Wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawa'ida min albayti wa Isma'ilu rabbana taqabbal minna. Wannan kada ya ishe mu darasi. Annabi mai daraja irin Annabi Ibrahim, abul anbiya, yake roƙon Allah wannan. Wannan zai zama Bakara aya ta nawa?
127.
127. Allah ya maka albarka. Haka ne. Rabbana waj'alna muslimaini zai zama 128. Zaka 127, 128, ka gane ustaz, Allah ya maka albarka. Menene suna?
Usman Muhammad.
Usman Muhammad. Allah ya albarkace ka. Allah ya baka ilimi mai amfani. Dukkaninmu anan Allah ya ba mu ilimi mai amfani gaba ɗaya. Wannan addu'a mu riƙe ta, mu riƙa bin ma'anarta. Allahumma inni as'aluka ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa amalan mutaqabbala, da aiki wanda ake karɓansa. Mu roƙi Allah ta'ala, Allah ya mana baiwa da yin aikin da ake karɓansa. Ba yawan ibada take yaudaran musulmi na ƙwarai ba. Abin da yake damuwa da shi shine aikin da aka dace a cikinsa. Duk yawan aiki in ba a dace ba, haba'an mansura ne. Aikin da yake aka dace a cikinsa shi yake da amfani. Mu takaita surutu, mu zama masu aiki, mu zama rayuwarmu mai amfanar da al'umma ne. Dukkan wani mutum ɗaya a cikinmu ya tabbatar da cewa akwai wata baiwa da Allah ya masa da zai aiki da ita, ya tabbatar da ya taimaki al'umma, ya taimaki addini, ya taimaki 'yan uwa da duk damar da Allah ya bashi. Yana da matukar muhimmanci. Ka duba, babu wani mutum da Allah ta'ala bai masa baiwa ba. Kar mu zama zuciyarmu ta mutu, kar mu zama haka. Duk abin da muke yi, mu zo masu gaskiya a cikinsa, masu amana a cikinsa, masu ƙoƙarin itikaninsa da kyautata shi. Wannan duka addini ne. Idan muka yi wannan, Allah ta'ala zai samu yi nasara. Mu dage, rayuwa tana da kunci, babu kokonto. Mu nemi taimakon Allah. Babu abun da ya fi ƙarfin Allah. Babu wani condition mai wahala da ake tabbata a cikinsa. Dukkan wani condition da ya tsananta, Allah yana da hanyoyin yassare shi. To mu roki Allah, mu tashi da gaske, mu yi ilimi na addini, mu yi ilimi na rayuwa, mu koyi sana'o'i, kuma duk abin da muka riƙe mu yi ƙoƙarin excelling a cikinsa. Ba wai mu riƙa yinsa kawai ɗan sama-sama ba, a'a, ko me ka riƙe ka goge a cikinsa. Idan ka goge cikin kowane abu da ka riƙe, Allah ta'ala zai albarkace shi, kuma za ka yi nasara sanadin wannan. Insha Allah ta'ala za a yi nasara. Magana ta ƙarshe, muna da labarin 'yan uwa, 'ya'yanmu mata da aka kama a Federal University da ke Gusau. Jarrabawa ce mai girma. Muna roƙon Allah ta'ala ya kubutar da su. Dukkaninmu a nan iyaye ne. Duk wanda yake ya haihu ya san bala'i da ke cikin a ce yau yarsa an ɗauke ta an tafi da ita. Wallahi al'azim, duk wanda yake uba, ka kaddara, ba fata muke ba, kaddara yarka budurwa a gida a ɗauke ta ko a makaranta a sace, ba ka da kwanciyar hankali. Kula ga wannan, mu iyaye ne. Waɗancan 'ya'yan ba mu haife su ba, amma 'ya'yanmu ne. Muna roƙon Allah ta'ala ya kubutar da su, Allah ta'ala ya bayyanar da su. Muna roƙon Allah ta'ala da mafi girman sunayensa na Alhayyu Alqayyum. Muna roƙon Allah ta'ala da siffofinsa masu girma. Allahumma inna nas'aluka bi anna nashhadu an la ilaha illa anta al-ahadu samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Muna roƙon Allah ta'ala da addu'a da Annabi Yunus yayi, la ilaha illa anta subhanaka inna kunna minadh zalimin.
Ya Allah Ta'ala, ka kuɓutar da wannan 'ya'yan namu. Allah ka kare mutuncinsu. Allah Ta'ala ka kare alfarmarsu. Allah Ta'ala ka kare addininsu. Allah Ta'ala ka kare lafiyarsu. Waɗanda amana ke hannunsu, muna roƙon Allah Ta'ala ya tallafa musu wajen kuɓutar da su. Allah Ta'ala ya tallafa musu wajen kuɓutar da su. Jarrabawa da ake ciki na rashin aminci, Allah Ta'ala ya amintar da mu. Allahumma aminna fi awtanina. Allahumma aminna fi awtanina. Allahumma aminna fi awtanina. Allahumma inna nas'aluka al-amna wal istiqrara fi biladina. Allahumma inna nas'aluka al-amna wal istiqrara fi biladina. Allahumma aslih a'immatana wa ulama'ana wa shababana wa wulata umurina. Allahumma aslih a'immatana wa ulama'ana wa shababana wa wulata umurina. Allahumma kun ma'ana wa la takun alaina. Allahumma kun ma'ana wa la takun alaina. Allahumma kun ma'ana wa la takun alaina. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Waɗannan 'ya'yan namu na Federal University na Gusau, Allah Ta'ala ka kuɓutar mana da su. Kuma ba addu'a da muka yi a nan ta isa ba, in mun tashi a dare ƙiyamun laili mu musu addu'a. Waɗanda suke iya tashi a dare, mu yi ta'akhirin addu'a zuwa ƙarshen dare, mu roƙa musu Allah. Duk wani wanda ke hannu, ko da ba su ba, a hannun wasu mutane azzalumai, mu musu addu'a. Waɗanda suke zaluncin, mu yi addu'a Allah ya taɓa zukatansu da shiriya, Allah Ta'ala ya shiryar da su. Shiriya ta Allah ce, ba mutumin da Allah Ta'ala ba zai iya shiryar da shi ba. Mun san kissa ta Abdullahi bin Malik bin Dinar. Mun san kissar Malik bin Dinar. Mutum ne da yake zahidi, mutum ne da yake taqiyyi, mutum ne da yake mutamassik biddin. Wannan shine zamanin da aka yi shaida a kansa. Hadha huwa ma nahsib fi tarihihi, wallahu hasibuhu. Yana sallah na qiyamul layli a dare, sai barawo ya shigo masa gida, dan fashi da makami ya shigo gida, ya zazzaga gidansa, bai ga abun da zai sata ba. Gida ne da Allah bai bashi wani arziki ba. Ya ga babu abin da zai ɗauka sai ɗan takardun karatu ƙur'ani ne, wajen ibada ne, ɗan buzun sallah ne. Shi kadai barawon sai fara tsaki, gidan matsiyaci ba abin ɗauka ko ina, sai ba wani abin nan, mutum ya ɓata lokaci ya shigo bai samu abin da zai ɗauka ba. Bunu Malik bunu Dinar ya yi sallama a sallah, sai ya kira shi ya ce: "Idza lam tajid shay'an min ad-dunya, in baka samu wani abu na duniya ba, mai zai hana ka dan saurari wani sako ko na lahira? Ya zama dai in ba a samu wata kadarar duniya ba, sai ka bar gidan nan da kadarar lahira." Barawon ya ce: "Me za ka ga mun lahira?" Ya ce: "Ina son dan gaya maka wani sako ne na Allah da in ka riƙe shi ma, da duniyar da lahira duk za ka yi nasara, ba sai ka fita a dare ka ki bacci kana wannan aikin ba." Ya zauna ya ta masa nasiha, ya ja hankalinsa akan haramcin sabon Allah da kaza da kaza da kaza ya masa. Wallahi barawon a wurin ya tuba. Fa aslama makanahu, ya karɓi musulunci a hannunsa, ya daina aikin, yayi alwala, har ya koya mar sallah, shi ma ya fara qiyamul layli a daren. Asuba ta yi, salatul fajr, ya fita masallaci. Malik bin Dinar gan shi da bako, aka ce: "Waye wannan bakon naka?" Ya ce: "Ja al yasrika fasaraknahu." Ya zo sata ne, kuma Allah Ta'ala ya sa muka sato shi daga bata zuwa ga shirya. Ya zo sata dan ya bata, kuma Allah ya ba mu ikon sato shi daga bata zuwa ga shirya. To ita shirya ta Allah bai haramta wa kowa ba. Don haka su ma batattun mu yi addu'a Allah ya shirye su. Allah Ta'ala kada ya sa mu haɗu da su. La tatamannaw liqa al'adu. Ran da Allah ya jarrabe ka gamu da su kuma ka musu nasiha. Duk lalacewar mutum, wallahi in aka yi nasiha da ikhlasi, Allah yakan sa a dace. So Allah ya sa kada mu haɗu da su. In Allah ya jarraba aka haɗu da su, a musu nasiha. In aka yi nasiha, insha Allahu Ta'ala ana iya samun dacewa. Yana da kissa da ta faru da ni shakhsiyatan akan wani mutum, na masa nasiha kuma Allah Ta'ala ya sa ya dace. Ya ce wallahi bai taba jin wa'azi ba sai yau. Laifin da yake, ya ce ya daina. Abin da ya ɗauka bai san yadda zai mayar ba. Na ce ka je kai sadaka da shi, Allah zai mayar masu wannan abin da ka ɗauka, zai isar da lada zuwa gare su. Ya kuma je yayi, yan uwa mutum ɗaya biyu suka taimaka masa, ya shiga sana'a, shikenan da ikon Allah ya daina. Shirya ta Allah ne. Yadda muke da gata mu zo mu ji wa'azi, ba kowa ya samu wannan gatan ba. Gata ce. Yanzu zaman da muke, akwai wanda yake mamakin awa ɗaya ana wa'azi kuna zaune, ba zai iya yi ba. Amma zai iya zuwa ya ɗauki kuɗi daga nan ya tafi Ingila ya kalli Manchester City ko Manchester United, ko ya je Spain ya kalli Barcelona ko Real Madrid, ko ya tafi Germany ya kalli Bayern Munich, ko ina zai iya zuwa.
Ya sayi ticket business class, ya zauna, ya je ya booking accommodation, kuma ya je stadium din, kuma a yi rashin sa'a team din da yake so a yi nasara a kansu, kuma ya dawo da bakin ciki. Amma shi yana zaune mamakin, kai, tun daga magariba har isha ana wa'azi kuma kuna zaune, to me ake fada? Ai shiriya ce ta Allah. Muna roƙon Allah Ta'ala ya ƙara mana shiriya. Kamar yadda na faɗa, ba wa'azi na zo ba, kawai shawari ne zan ba mu. Ina fatan cikin abin da na faɗa akwai mai ɗan amfani da zai amfanar da mu, ya sa mu yi aiki da shi mu tsira duniya da lahira. Allah Ta'ala ya ji kan iyayenmu da malamanmu. Allah Ta'ala ya gafarta musu. Bukatunmu na alkhairi Allah ya biya mana. Sharri Allah ya tunkuɗe. Zuriyarmu Allah Ta'ala ya mata albarka. Ilimi Allah Ta'ala ya ba mu mai amfani. Arziki Allah ya ba mu mai daɗi. Aiki Allah ya sa mu yi wanda yake karɓaɓɓe gare shi. Inda muka kuskure Allah Ta'ala ya yafe mana. Wannan jiha tamu ta Gombe, Allah ya ƙara mata albarka da arziki da alkhairi. Muna roƙon Allah Ta'ala fitintunu da ke faruwa a cikin nan ma Allah Ta'ala ya nuna mana ƙarshen su. Allah Ta'ala ya zaunar da wannan gari lafiya, ya zaunar da al'ummar jihar Gombe lafiya. Allah Ta'ala ya sa mu gudu tare, mu tsira tare, mu shiga aljanna tare. Zan dakata a nan. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أبقيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا، واجعل الجنة هي دارنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا، برحمتك يا أرحم الراحمين. Abokinmu, dan uwanmu, amininmu, Malam Abdurrahman Mai Gona, Allah ya gafarta masa, Allah ya ji kansa, Allah ya kai haske zuwa ga kabarinsa. Akwai dan uwa da ya rasu, Allah bai kaddara na san shi on one to one ba, na ga sunansa Albanin Kuri ko? Malam ya san shi? Malam ya ce bai shaida shi ba shi ma. Na samu labarin rasuwarsa. Muna roƙon Allah ya gafarta masa, Allah ya ji kansa, Allah ya kai haske zuwa ga kabarinsa. Zuriya da ya bari Allah ya mata albarka. Allah Ta'ala ya kula da zuriyarsa bayansa. Mai yiwa akwai wasu 'yan uwa daga cikin ɗaliban ilimi ko almajirai ko malamai a cikin garuruwanmu na Gombe ko local governments ko cikin ƙasa da ban samu ambatan sunansu ba. Duk waɗanda muka yi tarayya wajen almajiranci ko karantar da addini a cikin malamai, Allah ya gafarta musu, Allah ya ji kansu, Allah Ta'ala ya yafe musu. Sai kowa ya karanta kafaratul majlis. To, da ya rasu ko? To kaga shi ma ban sani. Sarkin malaman Kashere da na sani? Inna lillahi, kaga ba da labari. Ai mun sani sama da shekara 35 malam sarkin malamai kan. A na gane shi sosai mana. Sarkin malaman Kashere, ashe shi ma ya rasu. Wallahi ba da labari. Allah ya gafarta masa, Allah ya ji kansa, Allah ya yafe masa, Allah ya kai haske zuwa ga kabarin sarkin malaman Kashere, Allah ya kula da zuriyarsa bayansa. Yana ta'aziyya zuwa ga 'yan uwa, inna lillahi ma akhadha wa lahu ma abqa wa kullu shay'in lahu bi ajalin musamma. A'azama Allahu ajrana wa ahsana aza'ana wa ghafara limayyitina. Dukkan 'yan uwa Allah ya gafarta musu, Allah ya rayar da mu akan addini, ya ɗauki rayuwar mu akan imani. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amin ya hayyu ya qayyum.